Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, da fatan kuna nan lafiya. Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, yau na zo da bayani akan abin da yake ɗaure mutane da yawa kai. Ba komai ba ne face halittun da ake gado a cikin gida. Mutane da yawa sun kasance sun gaji aljanu ko ruhanai a cikin gidansu, kuma ba su san ta yaya suke zaune da su ba. Kana ɗaya daga ciki ko kina ɗaya daga ciki waɗanda kuke fama da matsalar aljanu ko ruhanai na gida. Kakanninmu ko iyaye duka an yi aiki da ruhanai ko aljanu, abin da ya shafi ko noma ko dai wasu abu ko kuma tsarin gida wanda ake cewa kan gidanmu, kan gidanmu akwai kaza, kan gidanmu akwai kaza. To akan irin wannan za a yi magana insha Allah. So da yawan lokaci, ko kin sani ko ka sani cewa aljanu ko ruhanai da suka zama na gida sun zama kusan iyaye, kuma sun fi kowa sanin sirrinka domin suna tare da ku tun tale-tale. Za su iya taimaka muku kuma za su iya ɓannata muku, kuma za a iya haɗa kai da su a cutar muku. To wannan duka kusan abu ne mai sauƙi a wajensu, musamman idan ka kasance mai ɓata musu ko kuma baka san ma dokokinsu ba, ko kuma waɗanda suka kafa su sun tafi ba tare da sun sallame su ba. To irin wannan yakan iya zuwa ya bayar da matsala. Ƙaddara a ce ruhanai ne a gidanku ba masu cutarwa ba. To duk da haka za su iya barin ka ko su barki da lafiya da ababe kuma, amma sai an nuna miki alamun ana tare, ki nemi shiri ko ka nemi shiri, ko kuma a ta ma abu ba daidai ba akan dukiya ko kuma akan abin da ya shafi gida ko muhalli, ko a sa rariyar hannu, ko kuma hana soyayya akan kari har sai ka gano matsalarka, ko kuma a sa ma dai wani damuwa wanda dolen dolenka ka koma ga Allah ka kasance mai ibada. Wasu kuma aljanu ake bari na gado a tattare da su, wanda hakan yakan cutar musu, sai ka ga gidan ya kasance ko an buge wannan, a taɓa wannan, ko wannan a shanye, ko wannan ba aure, wannan ba kaza, wannan ya zama wani kala, wannan komai ya taɓa ya lalace, ƙalubale kala-kala. Wasu ma ka ga gidan duk masu ƙwazo ne, amma mai rashin
sanin cewa an yi amfani da su a gidan, sai ya zama ba su san komai a kansu ba, kuma ba a bar musu wani tarihi na cewa akwai kaza, akwai kaza ba. Wasu kuma sun san akwai ɗin, musamman waɗanda suka fito daga gidan malamai ko gidan sarauta ko wanda suka haɗa jiɓi da su irin waɗannan, ko attajirai ko wanzamai ko mahauta ko kuma irin manoma ɗin nan. To mafi yawa suna amfani da shi, musamman a shekarun baya, shi yasa na ce kakanni ko iyaye, mahauta, duka waɗannan suna amfani da abin da ya shafi hadimai. Akwai irin tsare-tsaren nan da kafe-kafe. To sai ka ga kusan duk sun fi samun wannan gadon abubuwan, wasu ma ba su san cewa lallai an gaje su ba. Wani kawai ya san ƙila kakansa ko iyayensa malamai ne, ko kuma sun taɓa riƙe wani muƙami, ko kuma sun taɓa riƙe abin hannu, amma ba su san ya ake ciki ba ko ya ake ciki. To wannan kuma daga baya yanzu sai ya zo yana ba da matsala. Wasu kuma tun a lokacin suke sallama ko su yi yarjejeniya, wanda wasu daga cikin mutanenmu yanzu ma suna yi. A nemi maslaha tun kafin mutuwa ta zo ko kuma wani abu ya faru. To hakan yana da kyau.
Domin rashin sanin haɗinka da su yana sa a wahala, domin za su yi ta ma inkiya ba tare da ka sani ba. Sun taɓa suna ta musu inkiyar don su gane suna tare da su, amma ina ba su gane ba, sai a yi ta shan wahala. Wasu kuma zai kasance a'a suna tare da su, ba su san suna tare da su ba, sai wasu kuma masu kamar a ce masu magautanka ko magautanki ko masu son yi miki jifa ko masu son yi miki wani mugun abu ko yi maka. To in suka yi suka yi suka ga abin ya gagara, to mafi yawa wasu suna saye na gidanku ko waɗanda suke tare da kai, sai su sa su musu wannan aikin domin a samu galaba a kanka. Musamman akan abin da za a ce an sa ka cikin wata damuwa. In dai aljanu ne mafi yawa aka bar su ba tare da an sallame su ba, ya gangaro kan iyaye, ya gangaro kan 'ya'ya, jikoki, to gaskiya ana shan wahala.
Sosai ba 'yar kaɗan ba. Saboda haka nake ganin ya kamata mu yi magana a wannan bidiyon wanda suka san sun kasance kai ko ke da irin wannan matsalar ta ruhohi ko kuma aljanun gida. To, na farko ina ba da shawara akan cewa ka fara sanin su waye, ki fara sanin su waye, ta ya kuke zaune da su, shin mene ne? Ba wai ka ci gaba da yin sadakoki ko don ka san kakanninka ko iyayenka suna sadakoki kaza ka ce za ka yi ba, a'a, to kai akan me za ka yi? Me ka sani na fa'idodin yi? A wane lokaci ake yi? Shin in ka yi yana da amfani ko bai da amfani? Wannan duk ya kamata mutum ya sani. Sannan kuma zamanka da su, kai ba wanda ya ƙirƙiro su tattare da ku ba, a'a, zamanka da kai ko zamanki da su akwai alkhairi ko babu? Ta wacce fuska suke taimaka miki ko suke taimaka maka? Ta wacce fuska suke ɓannata maka? Duk wannan ya kamata ka sani domin ka yanke wa kanka ko ki yanke wa kanki shawarar za ki iya zama da su ko kuma za ka iya zama da su ko ba za ku iya ba. Idan ba za ku iya zama ba, kuka ga akwai cutarwa, to shi ma akwai hanya ta salin alin da ake bi domin a rabu cikin maslaha. Idan kuma waɗanda ba na rabuwa ba ne, to shi ne za ka ɗau wannan matakin a zauna lafiya. Akwai matakai da ake bi domin zaman lafiya. Idan kuma masu cutarwa ne, to ana neman hanyar rabuwa kwata-kwata. Idan wanda ba za su rabu ba ne kwata-kwata kuma suna cutarwa, to su ma akwai hanyoyin da ake bi domin katangar ƙarfe tsakaninka da su. Daman tun farko ba kai ka gayyato su ba, ba kai ka janyo su ba. Yanzu ba ka san hawa ba, ka san sauka ba, ka san ta inda ake ba ma, ba za ka zauna da abin da yake cutar da kai ba. Idan kuma sun kasance suna ba da wata kariya, kana ganin wata kariya dangane da zamansu, to ana ƙara daidaitawa ko kuma ƙara bayar da shawarwari a kan yadda za a zauna lafiya insha Allahu Rabbi. To, wannan dai a taƙaice shi ne bayanin da na kawo. Kar ku manta, insha Allahu Rabbi, idan kuna so sai ku yi magana ko a comment section ne, sai a kawo ci gaban rabe-raben yadda za a zauna da bayin Allah nan lafiya ko kuma za a rabu da su lafiya. Insha Allahu Rabbi. Kar ku manta da yi mana liking da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Ma'assalam, na gode.